Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai kai ziyara zuwa birnin Washington a ziyararsa ta farko tun lokacin da Rasha ta mamaye ƙasarsa a watan Fabrairu. Wata mai magana da yawun fadar White House ta ce ziyarar za ta nuna cewa a shirye Amurka take ta ci gaba da baiwa Ukraine ɗin goyon baya har zuwa abin da hali ya yi. A wani sako da ya wallafa a shafin Twitter, Mr. Zelensky ya ce zai gana da shugaba Biden, sannan zai yi wa Majalisar Dokokin Amurkar jawabi.
Russia continues to attack Ukraine's critical infrastructure, leaving
Sai dai wakilin BBC ke cewa Rashar na ci gaba da kai hari kan muhimman kayan more rayuwa na ƙasar, wato a Ukraine, lamarin da ya jefa miliyoyin mutane cikin rashin wutar lantarki. Vladimir Putin na Rasha da kuma ministansa na tsaro sun amince cewar an sami matsaloli a lokacin da aka rinka ɗaukar mutanen da aka baiwa wato horon aikin soji damar shiga yaƙi a Ukraine a baya-bayan nan. A wani jawabi da ya ga manyan hafsoshin sojojin ƙasar, Mr. Putin ya ce ya kamata ma'aikatar tsaron ƙasar, wacce Sergei Shoigu ke jagoranta, ta duba sukar da aka yi wa tsarin ɗaukar sojojin. Mr. Shoigu ya faɗa wani taro da aka yi a Moscow cewa an fuskanci babban ƙalubale a aikin ɗaukar sojojin. Dukkanin mutanen sun kuma hakikance cewa ƙarfin rundunar sojin ƙasar na da ƙaruwa. To, labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ƙi sakin gawar wani babban wato sojan Falasɗinawa wanda ya rasu sakamakon cutar kansa a wani asibitin Isra'ilar a ranar Talata. An yi wa Nasir Abu Ahmad ɗaurin rai da rai ne tun a shekarar 2002 saboda kashe mutum bakwai a wasu harin ta'addanci. Mr. wato ministan tsaron Isra'ilar Benny Gantz ya ce za a ajiye gawar tasa ne yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin tattaunawa game da wata yarjejeniyar musaya tare da mayaƙan ƙungiyar Hamas waɗanda ke da iko da zirin Gaza. Ana dai riƙe da wasu Isra'ilawan biyu da aka kama a Gazan fiye da shekaru 7 yanzu haka. Falasɗinawa sun zargi Isra'ila da yin sakaci da gangan game da rashin lafiyar babban sojin, inda suka dage kan cewa kamata ya ce an bashi kulawar da ta kamata kuma cikin gaggawa. An yankewa wani tsohon shugaban wata kafar yada labaran gwamnati a Kamaru hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan kurkuku saboda samunsa da laifin almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma. Amadu Vamoulké ya kwashe shekaru 6 a tsare. An kuma same shi da laifin wadaƙa da kuɗaɗen gwamnati da kuma baiwa ma'aikata wasu alawus alawus ba tare da an ba shi izinin yin hakan a hukumance ba tsakanin shekarar 2005 zuwa 2016, wato 2006. An yi dai ta yi wato an dai ta ɗage shari'ar da ake masa har fiye da sau 100. Sannan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi ta kiraye-kirayen da a sake shi bayan sun yi ta sukar shari'ar da ake masa. Amadu mai shekaru 73 ya musanta aikata ba daidai ba a lokacin da yake shugabantar kafar yaɗa labaran gwamnati ta Kamaru ko kuma CRTV. Lauyoyinsa sun wato bayyana shari'ar a matsayin wacce ta saba doka. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Jami'an tsaro na ƙungiyar Taliban a Afghanistan sun hana ɗaruruwan 'yan mata shiga jami'o'insu kwana guda bayan sun dakatar da matan daga zuwa manyan makarantu. Wasu hotuna da aka wallafa sun nuna ɗaliban na ƙoƙarin kwantar da hankalin junansu. Ga rahoton da Ahmad Abba Abdullahi ya haɗa mana.
Wannan lamari ya zo wa matan Afghanistan da matuƙar mamaki ganin yadda jami'an tsaro na Taliban suka hana su shiga jami'o'i. Wata doka ce guda wadda kafa ta ya sa ƙungiyar Taliban ɗin dakushe fatan dubun dubatar 'yan mata na zama injiniyoyi da likitoci da kuma masana kimiyya. Wasu hotuna da ake yadawa a kafafen sada zumunta na nuna yadda ɗaliban ke rungumar juna suna baiwa juna baki. Maryam ɗaliba ce a jami'ar Kabul, ga kuma abin da take cewa kan yanayin da suka shiga.
وقتی که ما رفتیم نزدیک پوهنتون شدیم، اصلا همون حالت را که یک محصل
Tana cewa ne lokacin da na kusa shiga harabar jami'ar na ga abin da ban saba gani ba. Manyan motocin Taliban an ajiye su a ƙofar shiga, kuma suna cewa ɗalibai mata kowa ta koma gidansu. Yara mata ba su da sauran 'yancin karatu. Wannan lamari ya yi matuƙar tayar da hankalin dukkan ɗalibai mata.
Wata ɗalibar kuma cewa ta yi suna jin kamar wasu tsuntsaye ne da aka saka cikin keji. Wata kuma ta ce sun shiga uku, sun rasa komai da suka mallaka. Wasu gungun mata sun yi yunkurin yin zanga-zanga a ƙofar shiga wata tsangayar jami'a da ke Kabul, amma mayaƙan Taliban ɗin suka tilasta musu barin wurin. Ba wai kawai karatun jami'a Taliban ta haramta ba, a yanzu ta ma hana yara matan da suka fara nuna alamun balaga zuwa makarantar koyon addinin Musulunci. Kana ƙungiyar ta ce daga yanzu cibiyoyin ilimi masu zaman kansu da ke koyar da harkokin addini ba za su riƙa koyar da mata ba. Wannan mataki na baya-baya da shugabannin Afghanistan suka ɗauka yana janyo suka daga ƙasashen duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce irin abubuwan da Taliban ke gudanarwa, kada ta taɓa tsammanin za ta samu karbuwa a matsayin halartacciyar gwamnati a ƙasashen duniya, sai fa idan za ta riƙa mutunta haƙoƙin kowane ɗan Afghanistan. Matakan da Taliban ɗin take ɗauka cikin hikima na daƙile 'yancin mata tun bayan da ta karɓi mulki a Kabul a watan Agustan 2021 na nuna cewa za a koma gidan jiya ne, wato irin salon mulki mai tsauri da ta riƙa yi a shekarun 1990, inda ta riƙa yin biris da dukkan wata suka da ake mata a ƙasashen duniya.
Rahoton da Ahmad Abba Abdullahi ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, mun sami wani rahoto daga jihar Kaduna, inda mazauna unguwar Gwargwaje da ke birnin Zaria suka gamu da wani ibtila'i bayan da wutar lantarki mai ƙarfi ta yi sanadiyar mutuwar mutum 10, baya ga gidaje masu yawa da suka ƙone kurmus. Mazauna unguwar sun ce lamarin ya auku ne a cikin wato dare yayin da suke bacci, bayan da aka mayar da lantarki a yankin. Abokin aiki na Sani Aliyu ya tuntubi waɗanda lamarin ya shafa, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Al'ummar unguwar Gwargwaje da ke wajen birnin Zaria ta fada cikin yanayi na damuwa bayan da suka wayi gari yau Laraba babu wasu cikin matasansu da 'ya'yansu da kuma iyayensu. Mutanen da suka yi wa kansu sallamar sai da safe, amma zuwa wayewar gari mutum 10 cikinsu sun rasa rayukansu. Al'amarin da ya faru ne bayan da aka mayar wa yankin lantarki mai ƙarfin gaske har ta fara narka wayoyin wuta na cikin gidaje, yayin da yawancin mazauna unguwar ke bacci. A ƙoƙarin da wasu suka yi na kashe na'urorin da ke amfani da lantarki, wasu mazauna unguwar suka rasa rayukansu, kamar yadda wannan malamin wanda matarsa ke cikin waɗanda suka rasa rayukansu ya shaida min.
To, ni kuma suna Alhaji Bala Jibrin. Ba ma matan na haka ne ba ne, ƴaƴana da sauran matan su ma duk wutan ta kama su, amma ita dai wannan ne Allah ya mata cikawa akan wannan ibtila'in da ya samu. To, yadda dai abu ya faru, ni dai ina kwance a ɗaki, sai ɗana babban ya taso ina buga min ƙofa, sai ke ce min wuta ne za ta yi ɓanna. Bayan na fito shine na ce to sami abin da zai buge ya buge waya. To shi ita kuma ta ji irin wannan ihun da ake ana ta hayaniya, sai ta taso, sai ta fito, da ta fito kuma ta buɗe ƙofar ta fito. To kuma irin mutum me yasa a caji ko kuma me zai cire ko kuma koma karan kwanan ya sa ta, sai ta koma ɗakin. To da ta cire wayan, to shi soke shi wannan wayan da ake sokawa a cikin cajin a cikin waya shine sauka a ƙasa. Da ya sauka ƙasa shine kama wuta, shine ita kuma kafan ta ba takalmi. Ga dalilin da ya sa mata da dan. To mun yi kuɗin zuwa asibiti, to amma mun je mun asibitin ba mu samu kowa ba, sai wata mata ne kwa ɗaya a nan kofan gayan da masawa ba kenan.
Wannan matashin mai suna Ahmad Abubakar Zubairu ya gaya min ya yi sa'a bayan da lantarkin ya kusa halaka shi, yayin da wayoyin gidansu suka fara hayaki suna narkewa.
Eh to, lalle alaihi wuta dai jiya an kawo mana shi ƙarfe 12:20, ƙarfe 12:20 na dare. Da yake muna zaune da su mamanmu muna fira, sai ya zamana cewa duk abubuwan da muka kunna na wuta a daidai lokacin suka kawo wuta, duk abubuwan da muka kunna sai ya zamana muka sun fara hayaki. Da can na ga ɗaki na ya fara hayaki, sai dai sauri na je wajen fuse, changing over na wutan gidan. Ina zuwa changing over na cire fuse din, wutan ya ƙara, sai na ga wutan ya ƙara ƙarfi. Sai kawai na ce to fa bari in sauke abin changing over daga irin NEPA ya koma gen haka. Ina taɓan abin na sauke shi, shokin ya ja ni ya ɗaga ni ya buga ni da ƙasa. Ita ma mama na ta zuwa ta fito, wuta ya ɗaga su ya zuba ta da ƙasa.
To kan haka ne na tuntuɓi kamfanin raba lantarki na Kaduna Electric, wanda jihar Kaduna ke ƙarƙashin kulawarsa, ga kuma abin da kakakin kamfanin ya shaida mun.
Sunana Abdulaziz Abdullahi, ni ne babban jami'in yaɗa labarai na kamfanin Kaduna Electric. Yau da safe mun samu rahoton cewa an samu incident ɗin katsewan waya a Gwargwaje a Zaria, kuma muna samun wannan labari muka tura Ma'aikatanmu su je su bincike abin da ya faru, sannan su maido mana da rahoto. Allah da zarar mun samu.